Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 6 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan safiya. Babban bankin Najeriya CBN ya baiwa bankokin kasuwanci umarnin rufe asusun mutane da kamfanoninsu da kuma ke da guraren sana'o'i waɗanda ake zargi da hannu a taimakawa ta'addanci. Yayin da a Najeriya gobe hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC za ta buɗe shafin ta da ke baiwa jam'iyyun siyasa damar sanya sunayen waɗanda za su tsaya masu takara. Sai a jamhuriyar Nijar, inda hukumi suka sanar da samar da wani tsari domin kai ɗoki ga manoma a yankin Komadugu Yobe. Sai ku yar zama ga kuma labaran yadda muka sami su, musuma da tarayyar Najeriya kamar yadda aka ji da farko, inda babban bankin ƙasar CBN ya baiwa bankokin kasuwanci umarnin rufe asusun mutane da kamfanoni da kuma na guraren sana'o'i waɗanda ake zargi da hannu da taimakawa ta'addanci a Najeriya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Cikin waɗanda ake zargi a yanzu haka akwai wasu mutane guda shida, sai kuma kamfanonin canjin kuɗaɗen ƙetare guda huɗu, kuma suna cikin rahoton da Amurka ta fitar na mutanen da ake zargi da taimakawa ƙungiyar ISIS. Ta cikin wata sanarwa da bankin ya aike wa dukkanin bankunan kasuwanci na ƙasar, wannan zai bayar da damar gudanar da cikakken bincike kan yadda ake hada-hadar kuɗaɗe a irin waɗannan asusu. Baya ga wannan kuma, babban bankin ya ce da haɗin gwiwar Amurka za a dakatar da duk wasu asusun banki na waɗannan mutane da kamfanoni da ke ƙetare har zuwa lokacin da za a kammala bincike. Mutanen sun haɗar da Muktar Muhammad Adamu da Babangida Muhammad Adamu Hammajam, sai Abdullahi Umar Usman da Ibrahim Abubakar da Adamu Ciroma da kuma Yakubu Ogirima Ibrahim. Kamfanonin kuwa sun haɗar da na canjin kuɗaɗe mai suna Generation Currency Bureau de Change Limited da Manhattan Bureau de Change Limited da 9 to 9 Exchange Bureau de Change Limited, sai Abbal Bako and Sons Bureau de Change Limited.
A gaida Rukayya Abba Kabara. Muna din Najeriya, inda 'yan bindiga a wani hari da suka kai ƙauyen Sayaya da ke karamar hukumar Matazu a safiyar jiya Alhamis ya yi sanadiyar mutuwar mutane bakwai, lamarin da ya jefa mazauna wannan yankin cikin fargaba. Harin na jiya ya ritsa da mutanen ne a wani lokaci da mazauna yankin suka soma morar kwanciyar hankali na wani ɗan lokaci da aka samu tun bayan cimma yarjejeniya da 'yan bindiga. Sun kuma bayyana harin na jiya wanda ya ritsa da wata mata a matsayin mafi muni da aka kai yankin a ɗan tsakanin nan. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a gobe Asabar ne hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC za ta buɗe shafinta da ke baiwa jam'iyyun siyasa damar sanya sunayen waɗanda za su tsaya masu takara a zaɓuka masu zuwa. Gabanin buɗe wannan shafin sai dai hukumar ta INEC ta baiwa wasu wakilan jam'iyyun siyasar horo. Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen, ta yi mana ƙarin bayani game da wannan aiki.
Kamar yadda dokokin zaɓe ya tanadar, jam'iyyun siyasa su aike da sunayen waɗanda suka lashe zaɓuka na cikin gida wa hukumar zaɓe domin su kasance waɗanda za a fafata da su a zaɓe na shekara ta 2027. To hukumar zaɓen ta fara horaswa na musamman ne wa wakilan jam'iyyun siyasa ɗin. Makasudin wannan horaswan shine a nuna musu yadda za su yi amfani da wannan shafin na hukumar zaɓe su aike da sunayen ba tare da an samu wani matsala ko tangarɗa ba. Lokacin da aka ware domin aike sunayen 'yan takarar shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisu na tarayya shine ranar 27 ga watan Juni. Waɗannan sunaye da za a aike sunaye ne na 'yan takara waɗanda suka ci zaɓuka na cikin gida a matakin shugabannin ƙasa, gwamnoni na jihohi, 'yan majalisu na tarayya wato majalisan dattawa da majalisan wakilai da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Zainab Aminu kenan mai magana da yawun hukumar zaɓe INEC a tarayyar Najeriya. Muna dai Najeriya, inda ake ci gaba da neman mutane a cikin baraguzan wani bene mai hawa uku da ya rubuta a Legas da ke kudancin ƙasar, a wata unguwa mai suna Alakija da ke karamar hukumar Oriade. A wannan ibtila'i an bayyana mutuwar mutane tara, inda aka garzaya da wasu 26 asibiti. A yau Juma'a ne ake sa ran gwamnan jihar ta Legas Babajide Sanwo-Olu da tawagarsa za su je wurin da nufin jajintawa iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su. Kusa da Najeriya, a jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta kai ɗauki ga manoman rani na gabar kogin Kumadugu a jihar Diffa waɗanda tsuntsaye suka yi wa mummunar ɓanna a gonakinsu, inda ta tallafa musu da kayan aiki da kuma shawarwari don kare kansu daga barazanar tsuntsayen. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Da fari gwamnatin ta tura tawaga ne ta musamman wadda ta ƙunshi ƙwararru kan sha'anin noma don gani da ido irin barnar da tsuntsayen suka haifar, kamar yadda Haruna Saddi, mamba a tawagar, ya shaida.
Tsuntsaye da muka samu labarin suna ɓanna su ne mun ka zo mu gani ya za mu ci kan wannan al'amari. Shi dai kashin tsuntsu kwana makwanin shi ne ake yin shi. To nan inda suke kwanan nan ƙetare ne.
Baya ga kayan aikin noma da gwamnatin ta tura waɗanda lamari ya shafa, ta kuma ba su shawarwari kan yadda za su kare gonakinsu daga mamayar tsuntsayen. Matakin da Jalo Malam Ari na ƙungiyar manoman jihar ya yaba da shi.
To wannan kuma ba zuwansu na farko bane, shekarun baya ma sun zo sun yi haka nan. Suna nan suna bada ƙoƙarin su, Allah ya bada sa, Allah ya tabbatar alheri, sai dai mu din mu tashi mu haɗa kai mu roki Allah ya raba mu da masifa.
A nasu ɓangare manoman ranin sun nuna farin cikin su game da yadda aka koyar da su dubarun zamani a harkar noma, in ji Shetima da Usman.
Tawagar da zo kuma ta zo da mutane ƙwararru bisa cikin aikin, sun zo kuma da kayan aiki sosai na zamani, wanda Ubangiji Allah cikin ikon shi da ƙoƙarin namu da ƙoƙarin nasu kuma an samu an ciwo kan tsuntsayen.
Tsuntsayen nan ba kaɗan ba ma, a lokacin ma mun kai korafinmu zuwa su ma'aikata wannan shashi mai kula da kariyar muhalli cimaka.
Tuni dai galibin manoman da wannan iftila'in ya shafa suka koma bakin aiki cike da tsammanin matsalar za ta kaunan ba da jimawa ba. Umar Sani, Lagos, RFI.
Gamayyar jam'iyyun adawa na Togo sun bayyana gamsuwarsu a jiya Alhamis bayan da kotun shari'a ta ECOWAS ta gano cewa gyara ko kuma sauyi da aka yi wa kundin tsarin mulki na ƙasar ya saɓa wa ƙa'idojin dimokuraɗiyya na al'ummar yammacin Afirka.